To Hauwa, shugaba Putin ya nuna goyon bayansa ga tayin Amurka na nema a tsagaita wuta a yaƙin Rasha da Ukraine. Shugaban Amurka Donald Trump a ranar Alhamis ya yi barazanar kakabawa Tarayyar Turai harajin kashi 200 cikin 100. Ƙungiyar Taliban a Afghanistan ta yi watsi da zargin da Pakistan ta yi na cewa an shirya garkuwa da wani jirgin ƙasa da aka yi a ranar Talata daga ƙasar Afghanistan.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku ji mu ɗauke da rahoto kan turjiyar wata ƙungiyar ƙabilar Ibo mai suna Association of Igbo Town Union da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya da ta yi fatali da shirin gwamnatin Najeriya na sayan filaye a yankin domin baiwa Fulani wuraren kiwon dabbobinsu.
Federal government will relieve individual. Why? Because all the rest of
Yana cewa ne mun cimma matsaya kan rashin amincewa da wannan shiri na gwamnatin tarayyar Najeriya.
Za kuma a ji cewa ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar ya gayyaci jakadan Najeriya zuwa ofishinsa, inda ya shaida masa damuwar gwamnatin ta Nijar dangane da wani sabon matakin tsaro da Najeriya ta ɗauka.
Rarrabuwar kanu da rashin fahimtar juna da rashin yarda cikin maganar tsaron ƙasashen wani abu ne wanda zai iya sa.
Sai a biyo mu domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Muna kuma tafe da shirin Manuniya, to amma da farko ga Muhammad da kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Da shugaban Rasha Vladimir Putin ya nuna goyon bayansa ga tayin Amurka na nema a tsagaita wuta a yaƙin Rasha da Ukraine, amma ya jaddada muhimmanci kan yadda za a tafiyar da yarjejeniyar. Putin ya shaida manema labarai a ranar Alhamis a Moscow cewa mun amince da tayin dakatar da faɗan, amma mun ci gaba da tunanin cewa tsagaita wutar ya kamata ya haifar da zaman lafiya mai ɗorewa da kawar da tushen da ya haddasa rikicin. Ya ce watakila kamata yana kira shugaba Trump mu tattauna tare da shi. A fadar White House, Trump ya ce zai zama abin takaici matuƙa idan Rasha ta yi watsi da ƙoƙarin da Amurka ke yi na kawo ƙarshen yaƙin. A ranar Alhamis, manyan jami'an diflomasiya daga ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato G7, suka hallara a Charlevoix, Quebec, yayin da ƙasar Canada mai masaukin baƙi ta bayyana manyan ajandarta, inda ta mai da hankali kan cimma zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine da ƙarfafa tsaro da haɗin gwiwar tsaro, yayin da ƙungiyar ta G7 ke cika shekaru 50. A yayin jawabin buɗe taron, ministar harkokin wajen Canada Melanie Joly ta ce, zaman lafiya da kwanciyar hankali na kan gaba a cikin ajandar mu, kuma ina fatan tattaunawa kan yadda za mu ci gaba da ba wa Ukraine goyon baya ta fuskar cin zarafin da Rasha ke yi ba bisa ka'ida ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce yana fatan tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine za ta yi cikin kwanaki kaɗan idan fadar Kremlin ta amince. Har ila yau yana shirin yin kira ga ministocin harkokin wajen G7 da su mayar da hankali wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Shugaban Amurka Donald Trump a ranar Alhamis ya yi barazanar ƙaƙabawa Tarayyar Turai harajin kashi 200 cikin 100 kan ruwan inibi, champagne da sauran nau'ukan giya da ake samarwa a cikin ƙasashen 27 na tarayyar ta EU. Wannan na zuwa ne bayan da EU ta sanya abin da Trump ya kira mummunan harajin kashi 50 cikin 100 kan giya da ake sarrafawa Amurka. Trump ya faɗa a shafinsa na Truth Social cewa EU na daga cikin mafi munin hukumomin haraji da cinikayya a duniya. Ya ce ƙungiyar an kafa ta ne a shekarar 1993 da manufar kawar da Amurka ta fuskar tattalin arziki. Daga baya wani ɗan jarida ya tambaye shi a fadar White House ko zai iya sassauta barazanar haraji da yake yi wa ƙawayen Amurka na duniya. Sai Trump ya amsa da cewa an jima ana kwarar mu tsawon shekaru, ba za mu sake amincewa da haka ba. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Muhammad Hafiz zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan bari mu je ga wakilinmu a yankin Naja Delta a Najeriya, Lamido Abubakar Sokoto, inda ya shaida mana cewa wata ƙungiyar kabilar Ibo mai suna Association of Igbo Town Union da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya ta yi fatali da shirin gwamnatin Najeriya na sayan filaye domin baiwa fulanin yankin domin sama musu wuraren kiwon dabbobinsu da burtuloli, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Wata ƙungiyar ƙabilar Ibo mai suna Association of Igbo Town Union Ta gudanar da wani taro na wasu dattawan yankin na kudu maso gabashin Najeriya mai jihohi biyar, inda a ƙarshen taron suka yanke hukuncin cewar ba su yadda ba da shirin gwamnatin tarayyar Najeriya na cewar za a sayawa Fulani filaye waɗanda za su yi amfani da shi wajen daidaito da burtalai da kuma wurin kiwon dabbobinsu a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Wannan batu dai na cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Ƙungiyar dai ta ƙabilar Ibo ta ce ba su yadda da a hihita wata ƙabila ba kan wata. Maganar kiwon dabbobi harka ce ta ƙashin kai. Musa Ikechukwu Opara shine mai magana da yawun ƙungiyar ta Association of Igbo Town Union, ya ce.
Federal government will live individual. Why? Because all the rest of the
Yana cewa ne mun cimma matsaya kan rashin amincewa da wannan shiri na gwamnatin tarayyar Najeriya a jihohi biyar na kudu maso gabashin ƙasar na sayarwar Fulani makiyaya filaye, don haka wannan abin ba mu amince ba kwata-kwata. Su ma dai manoma 'yan kabilar ta Ibo ga abin da suke cewa.
Fulani people usually destroy our farmlands with their animals and harass our
Ta ce sunana Ifoma Daniel, dangane da yunkurin gwamnatin tarayyar Najeriya na sayan filaye, gaskiya abin takaici ne. Ko da yake dai babban dalilin mu shine yadda Fulani suke ci mana zarafi, musamman a gonakinmu, yin tu'annati ga matanmu, saboda haka ba ma goyon bayan wannan mataki. Malam Gidado Siddiku shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Anambra, dangane da wannan dambarwa ya ce.
Su ai a matsayinsu na shugabanni, ai kowa nasu ne, duk wanda yake jihar su. Me yasa ai wannan maganar da suka yi kenan sun nuna bakin ciki ne. Ai wannan abun da gwamnati ta yi ne saboda a samu zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma. Fulani suna nan kasan South East, ba wai sun zo nan saboda sada fitina ba, sun zo ne kawai saboda su nemi su yi kiwon shanunsu.
Honorable Sam Ozuwagu shine mai baiwa gwamnan jihar Enugu shawara kan filaye, ya ce.
Nigeria belongs to all of us. Governor is in support of it.
Yana cewa ne gwamnatin jihar Enugu na sane sarai da wannan mataki na gwamnatin tarayyar Najeriya.
We have a launch in this area, and our governor is in support of it. It will help improve.
Muna gudanar da wani taro yanzu haka da manoma masu ruwa da tsaki a jihar Enugu domin dai faɗakar da su kan wannan sabon tsari na gwamnatin tarayyar Najeriya. Dr. Kabir Adamu mai sharhi ne akan harkokin tsaro, kan wannan dambarwa ya ce.
Ba shakka wannan alama ne da ke ƙara nuna yadda ake da rarrabuwan kawuna a ƙasa, yadda ƙabilanci da ɓangaranci yake shafar manufar ita gwamnati. Shine buƙatar da ita kanta gwamnati take da shi duk lokacin da za ta fitar da manufa, to ya zan ta yi tuntuɓa kuma ta samu amincewa na da yawa daga cikin 'yan ƙasa, ko da ba duka ba.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
An gaida Abubakar Lamido Sokoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, X da Instagram. Ga Muhammad ya dawo da ci gaban labaran duniya.
A ranar Alhamis, Majalisar Dokokin Ƙasar Bosnia Serb da ke ƙarƙashin Republika Srpska ta amince da daftarin sabon kundin tsarin mulkin jamhuriyar, wanda shugaban jamhuriyar mai cin gashin kansa Milorad Dodik ya gabatar, wanda ya ƙunshi wasu batutuwa da suka saba wa kundin tsarin mulkin Bosnia. A ranar Laraba, masu gabatar da kara na Bosnia suka bayar da umarnin kame Dodik da makarrabansa bisa laifin yin watsi da sammacin da wata kotu ta yi masa, bisa zargin ƙoƙarin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar Bosnia zagon ƙasa. Republika Srpska wata hukuma ce a cikin Bosnia and Herzegovina. A watan da ya gabata ne dai wata kotu a Bosnia ta yanke wa Dodik hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan yari tare da haramta masa shiga harkokin siyasa na tsawon shekaru 6 saboda ayyukansa na 'yan aware da kuma ƙin amincewa da shawarar da babban wakilin ƙasa da ƙasa da ke kula da yarjejeniyar Dayton ta 1995 da aka kulla. Wannan yarjejeniya dai ta kawo ƙarshen yaƙin da ya samo asali daga ƙabilanci, wanda ya ɗauki tsawon shekaru fiye da 3 da kashe mutum 100,000. Da ƙarshe, ƙungiyar Taliban a Afghanistan ta yi watsi da zargin da Pakistan ta yi na cewa an shirya garkuwa da wani jirgin ƙasa da aka yi a ranar Talata daga ƙasar Afghanistan ne.
A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Afghanistan ta ce ikirarin Pakistan ba shi da tushe balle makama. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Afghanistan, Abdulkahar Balkhi, ya faɗa a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafin X cewa mun yi watsi da zargin mara tushe balle makama da kakakin sojojin Pakistan ya yi dangane da harin da aka kai kan wani jirgin ƙasa na fasinja a lardin Balochistan da ke iyaka da Afghanistan. Mayaƙan da ke da alaka da haramtacciyar rundunar 'yantar da jama'a ta Baloch suka kai hari kan wani jirgin ƙasa na fasinja a ranar Talata a kusa da Sibi, Balochistan, inda suka yi garkuwa da ɗaruruwan mutane. Akalla fasinjoji 21 da dakarun sa kai huɗu ne suka mutu a harin. Rundunar soji ta yi da'awar kashe 'yan ta'addan 33. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka, birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya, wato Nijar, inda ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar din ya gayyaci jakadan Najeriya zuwa ofishinsa, inda ya shaida masa damuwar gwamnatin Nijar din kan wani sabon matakin tsaro da Najeriya ta ɗauka akan iyakar ƙasashen biyu. Daga Yamai ga wakilin Sule Mumuni Barma da ƙarin bayani.
Ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare da jakadan Najeriya Muhammad Sani Usman a wannan ganawa ta ranar Laraba 12 ga watan Maris sun karkata ne kan hulɗar ƙasashen biyu a fannin tsaro a kan iyakarsu da kuma sabon matakin da Najeriya ta girke da zummar zuba ido a iyakarta. Girman wannan mataki ya sa hukumomin Nijar nuna damuwa kansa, kamar yadda sashen labarai a ma'aikatar harkokin wajen Nijar ya sanar. To kowace fassara za a iya yi wa wannan al'amari? Abdulrahman Alkasum mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum.
To kasan shi al'amari na tsaro na haɗin gwiwa na tsaron ƙasashe wani abu ne wanda sai da yarda tsakanin ƙasashe, kuma sanin kowa ne ita wannan yarda ta wahala. Wani lokaci ta so ta zube a ƙara tsakanin jamhuriyar Nijar da sauran ƙawayenta bayan juyin mulkin da aka yi.
Jami'an diflomasiyyar ƙasashen biyu sun yanke shawarar gaggauta bullo da wani tsarin tuntuɓa a tsakanin masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro game da yadda Najeriya za ta yi amfani da wannan mataki nata. Nijar na daga cikin ƙasashen da suka kafa rundunar ƙasashen tafkin Chadi MNJTF, wacce ta hada da sojojin Najeriya da na Chadi da Cameroon da zumar yaƙi da Boko Haram. To amma saɓanin da ya biyo bayan dambarwar juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 ta sa Nijar janye dakarunta, duk da yake ba a bayar da sanarwar ficewarta daga rundunar a hukunce ba. Daga bisani Chadi ta janye dakarunta daga wannan runduna domin a cewarta ba da gaske ake yin wannan yaƙi ba. La'akari da gibin da ficewar waɗannan ƙasashe ta haddasa ya sa Najeriya a nata ɓangare ta ƙarfafa matakai.
Rarrabuwar kanu da rashin fahimtar juna da rashin yarda cikin maganar tsaron ƙasashen wani abu ne wanda zai iya sa su 'yan ta'addan su ƙara samun gindin zama don kuma su ƙara wahalar da al'ummomi. Kenan in kawai ana son a kiyaye mishi, to sai an zamna an kai zuciya nesa a samu a fahimci juna.
A wani abin da ke zama matakin buɗe sabon babi a hulɗar da ta shafi harkar tsaro a tsakanin Najeriya da Nijar, hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa ya ziyarci Nijar a watan Agustan 2024, inda suka tantauna da takwaransa Janar Musa Sallau Barmu. Sai dai duk da haka har yanzu akwai alamar ɗari-ɗari a tsakanin hukumomin waɗannan ƙasashe. A yunkurin zuba ido kan iyakokinta, Najeriya mai fama da hare-haren 'yan ta'addan Lakurawa ta tsaurara matakan shige da fici ta hanyar amfani da na'urorin zamani, yayin da ita ma Nijar a nata ɓangare ta ɗauki mataki domin fake bututun manta sakamakon yawaitar hare-haren ta'addanci ta inda ya ratsa jihar Dosso. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. To kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a dusa da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Manuniya.
Manuniya.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, azumi nake yi.
Tun daga jihar Kaduna har Zamfara, jin mun shiga wannan jam'iyya, wallahi tallahi su ma sun koma daga nan har Yobe.
Mutumin da bai da tasiri, Najeriya za ta ɗauki ɗimi tana ta faman surutu a kan shi. To Allah ya kai mu lokaci da za a fito a buga gangar siyasa.
Wasu daga cikin tsaffin jami'an tsohuwar gwamnatin Nasiru Ahmad Rufa'in da ya yi sallamar sakin jam'iyyar APC kenan ke shaidawa duniya cewa fitar 'yan Rufa'in fata riga ta girgiza siyasar Najeriya. Sai dai kuma wasu daga cikin tsaffin jagororin jam'iyyar APC da suka yi aiki da tsohon gwamnan jihar Kaduna sun ce yanzu ne ma ai za a gane 'yan Rufa'in ya yi gangancin gangara gangarar sauka daga kan hanya.
Tafiyan Malam Nasir, wallahi tallahi billahi, ba abin da ya kawo mana sai jin daɗi, saboda barin shi alheri ne. Yanzu ne za a yi siyasa a Kaduna da Najeriya, za a ga ko wane ne Nasiru tun da babu guguwan Buhari.
In dai a jihar Kaduna ne, to gaskiya da wuya. Talakawan ma da aka mulka akwai abubuwan da yawa da ba su manta ba.
Ƙananan 'yan siyasa kuwa cewa suke ai su babu wani ɓangaren da za su yi wa wata makauniyar biyayya.
Ba inda za ni, ina nan a nan, amma ina gaya wa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru a jihar Kaduna, wallahi ni dai bana yin shi ba kuma zan bi shi ba, amma Malam Nasiru a jihar Kaduna, na rantse maka da girman Allah, idan ya tashi zai zaya, billahi azimin sai ya firgita mu, ya ba mu tsoro.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan zo muku duk Juma'a da sanyin safiya. Shiri na 212 cikin jerin shirye-shiryen Manuniyan da ke ƙoƙarin kwakule dukkanin wani nau'in danniya. Danne danniyar daina tafiya da tsohon gwamna Nasiru Ahmed Rufa'in jihar Kaduna kuma ya sa wasu ke ganin wannan ne ya sa siyasar Najeriya duk ta bi ta sauya. Domin kuwa an ji tsaffin jami'an tsohuwar gwamnatin 'yan Rufa'in a jihar Kaduna irin su Hajiya Hafsat Muhammad Baba na gaya wa duniya cewa sun bi tsohon gwamnan ne saboda ba shi da wata tawaya.
Ni ina cikin wanda suka ajiye kujerunsu saboda a yi haɗakar jam'iyyar APC. A lokacin ina riƙe da shugabancin ƙasa na mata na jam'iyyar ACN, watan Action Congress of Nigeria, aka samu kuma jam'iyyar APC. To kamar ni na bi shi saboda na farko na yi aiki tare da shi, kuma mutum ne wanda yake da kishin ƙasar shi, yake da kishin al'ummar shi. Kuma irin aikin da muka yi jama'a sun gani, kuma haka duk sauran waɗanda muke tahowa yanzu kowa yana cewa ya yarda da shi kuma ya yarda da shugabancin shi, kuma mun san cewa shugaba ne na ƙwarai, shugaba kuma adali. Sannan kuma ana cewa wai fitar shi ba za ta yi tasiri ba. Tun daga fitar shi har yanzu magana ake. Mutumin da bai da tasiri, Najeriya za ta ɗauki ɗimi tana ta faman surutu akan shi. To Allah ya kai mu lokaci da za a fito a buga gangar siyasa, to za a gani ko Malam Nasir El Rufa'i yana da tasiri ko ba shi da shi, kuma ba za a san macito ba sai miya ta ƙare.
Shi ma Talban Shika kuma tsohon Masar dokokin jihar Kaduna Honorable Muhammad Bawa Cocan da ya bar jam'iyyar APC ya ce ai Malam Nasiru Ahmad Rufa'i ya riga ya zame wasu 'yan siyasar Najeriya aya.
Duk abin da ka ga a bera ya fito daga cikin rami ya fada wuta, to abin fa da ke cikin ramin nan ya fi wutan nan zafi. To saboda haka wannan kira da aka yi, saboda akwai mutanen da suka zauna da Malam Nasu suka aiki da shi, suka tabbatar da irin riƙon amanan shi.
Amma dai ita jam'iyyar APC ta ce ai ko a jikinta tunda ba ku da yawa.
To dama mana an ce idan makaho ya rasa ido, cewa yake idon mawari yake. Ka waɗansu ma sukan ce wai Allah raka taki gona. To idan ka ga Allah ya raka taki gona kuma ai banya za ta yi amfani kenan.
To amma ku nawa ne wai har ake wannan magana an bi malam?
To billahi lazi la ilaha illa huwa, azumi nake yi tun daga jihar Kaduna har Zamfara, jin mun shiga wannan jam'iyya, wallahi tallahi su ma sun koma daga nan har Yobe. Gaga wannan da nake tafi da shi dan Maiduguri ne, wallahi tallahi yanzu ya ce ya bi.
Amma honorable Bawa Coci, ana cewa me ya kai ku sabuwar jam'iyyar da ba ku da ko kansila?
A to maganar sabuwar jam'iyya, an ka duba waye suka kafa ta, ita SDP fa ta daɗe.
Ita ma an ce ai kayan Tinubu ne tunda a can ya fara takarar sanata.
To kayan Tinubu mun ƙwace kayan mu, dama aya daga arewa aka kafa ta.
Yanzu ku kuna ganin akwai wani abu da wannan jam'iyyar za ta iya tsinanawa?
Ai mata tsinana tun daga ranar da Malam Nasiru ya bar jam'iyyar APC zuwa yau, billahi lazi la ilaha illa huwa, kullum sai jam'iyyar SDP ta samu ɗaukaka.
Sai da kuma wasu daga cikin waɗanda suka taya tsohon gwamna 'yan Rufa'i aikin kafa jam'iyyar APC a jihar Kaduna irin su Manjo ya Hashin mai ritaya na ganin 'yan Rufa'in ya ɗauko tallan turmi ne akan hanyar da ke cike da ƙaya.
Ba wai na yi aiki da shi ba ne kawai bayan ya ci zaɓe, a'a, ya shafi daga sadda aka zo ma da tuntuɓa don a kafa jam'iyyar ita APC ɗin, kuma na riƙe membership na kwamitin Yin rajistan mutane, na yi kuma ciyaman. Haka nan kuma a matakin ƙasa na yi aiki a ƙarƙashin kwamitin tsohon minista Chris Ngige. Ni ne daraktan gudanarwa na farko a jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Mu muka yi duk tsare-tsaren da muka yi, aka yi aikin da aka yi. A ƙarshe dai koma menene, duk waɗannan abubuwa sun faru. Amma abin da hakan yake nuna ma shine gwamnatin ta ɓata da mutane da yawa. Yau gashi an kawo lokacin da shi da kanshi ya bar wannan jam'iyya ya koma ta jam'iyyar da yake gani tafi mai. Amma abin da bai sani ba a game da barin jam'iyya, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Duba da cewa akwai mutane da dama waɗansu ma nasu jam'iyyu suka ƙirƙiro, irin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, irin su tsohon gwamnan jihar Sokoto Bafarawa, irin tsohon gwamnan jihar Abia Orji Kalu da makamantansu. Duk daga ƙarshe kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Amma in dai a jihar Kaduna ne, to gaskiya da wuya. Duba da cewa an ɓata da mutane da yawa, ba ma su waɗanda suka zo da jam'iyyar ba kaɗai, talakawan ma da aka mulka akwai abubuwan da yawa da ba su manta ba. Kuma abin da zai ƙara baka mamaki shine a jihar Kaduna akwai korafi ga al'umma da yawa cewa a lokacin da yake mulki ya ɗauka waɗanda ya ɗibo daga wasu jihohi ba ma arewacin Najeriya ba su ne za su ba shi dama su yi mai abin da yake so ya zama, abin da yake so ya zama. To yanzu lokacin da yake so ya sa gwamna a Kaduna yayi, sai je nemo irin waɗannan mutanen su zo nan Kaduna su jefa mai ƙuri'a ya samar da sabon gwamnan da yake gani zai iya kore wannan ko zai iya tuɓe wannan.
Tsohon daraktan yaƙin neman zaɓen tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmed Rufa'in da ya riƙe mukamai daban-daban a lokacin tsohuwar gwamnatin Mr. Ben Kurama ya ce watan tonan asirin siyasar tsohon gwamna El Rufa'i ne kawai ya tsaya.
A gaskiya dai ni da ban so mu ɓata lokaci muna maganan Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ba, duk da yake tsohon mai gidanmu ne, amma ya shaida ma duniya cewa shi ba ɗan siyasa ba ne. To malam, za ka shiga motan da direba makaho ne? Abin da ya sa ya bijire ya gudu, guduwa ya yi daga APC, Uba Sani ba kan wallasa ba ne.
Ce abin kamar ya dame ku saboda wasu waɗanda suka yi aiki da shi, kwamishinoni da sauransu, sun bi shi.
Tafiyan Malam Nasir, wallahi tallahi billahi, ba abin da ya kawo mana sai jin daɗi, saboda barin shi alheri ne.
Gwamna fa aka ce, tsohon gwamna.
Kwarai da gaske. To gwamna shi ya kan shi gwamna? Ai Allah ne ba shi dama.
Wasu ma sun ɗauka za ka bi shi ai tun da ka yi darakta janar har sau biyu a jere.
Allah shi kyauta. Ba zan taɓa wannan kuskure ba. Malam Nasiru da shigan shi da ƙarshensa duka ba abin da ya bari a Kaduna sai makoki, sai talauci ya naƙasa 'yan kasuwa, kasuwan bacci, kasuwan Kawo, kasuwan Unguwar Rimi, kasuwan Barnawa, ko ina Sabon Tasha, duk ya je ya rurusa.
Amma kun ji magana da ake cewa kamar shi Uba Sani yawa Malam Nasiru butulci kenan tunda an daɗe tare yanzu.
Malam Nasiru Ahmad El-Rufai shine shugaban 'yan butulci na Najeriya. Ka je ka tambaye Atiku, je ka tambaye Obasanjo, je ka tambaye Buhari, suna nan da rai za su gaya maka. Amma ya bugi ƙirji, za ka duba su Janar Babangida, su Tiwa Dan Juma, su Profesa Ango Abdullahi da sauransu iyaye, ka ce wai babu dattijai a arewa. To yau dare yake bi yana roƙo. Wallahi in ana lissafin dattijai cikin 100, Nasiru baya ciki. Yanzu ne za a yi siyasa a Kaduna da Najeriya. A wancan karan an dai ne, yanzu za a yi, za a ga ko wane ne Nasiru tun da babu guguwan Buhari.
Sojojin bakan jam'iyyar